Shugaban Amurka Donald Trump da takwaransa na China Xi Jinping na shirin gudanar da wata muhimmiyar ganawa a birnin Beijing domin tattauna manyan batutuwa da suka shafi dangantakar ƙasashen biyu. Ganawar na zuwa ne a lokacin da ake fama da takun saƙa tsakanin Amurka da China kan harkokin kasuwanci, haraji da kuma tasirin rikicin Iran ga tattalin arzikin duniya. Rahotanni sun bayyana cewa ɗaya daga cikin manyan batutuwan da za a tattauna shi ne rikicin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu, musamman harajin kaya da takunkumin fasahar zamani. Shugaban Amurka Donald Trump na neman China ta ƙara sayen kayayyakin Amurka da kuma sassauta wasu dokoki da suka hana kamfanonin Amurka gudanar da harkokinsu cikin sauƙi a China. A ɓangaren China kuwa, Xi Jinping na son Amurka ta rage matsin lamba kan kayayyakin fasaha da kuma harajin da aka ƙaƙabawa ƙasar. Haka kuma, batun Taiwan na daga cikin manyan matsalolin da ke haddasa saɓani tsakanin ƙasashen biyu. China na adawa da tallafin makamai da Amurka ke baiwa Taiwan, yayin da Amurka ke ci gaba da nuna goyon baya ga tsaron yankin na Taiwan. Masana harkokin siyasa na ganin cewa wannan batu zai kasance ɗaya daga cikin mafi wahalar tattaunawa a yayin taron shugabannin biyu. Baya ga haka, ana sa ran shugabannin biyu za su tattauna a kan batun amfani da fasahar Artificial Intelligence wato AI, yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi irin su fentanyl da kuma rikicin Iran wanda ya jefa kasuwannin makamashi cikin rashin tabbas. Rahotanni sun nuna cewa Amurka na son China ta taimaka wajen rage tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya, saboda muhimmancin China a harkokin mai da kasuwanci. Masu sharhi kan harkokin ƙasa da ƙasa na ganin cewa wannan ganawa tsakanin Trump da Xi Jinping za ta iya zama wata sabuwar hanya ta rage zaman ɗarɗar tsakanin manyan ƙasashen duniya biyu. Duk da haka, akwai saɓani mai yawa tsakanin Amurka da China. Ana fatan tattaunawar za ta taimaka wajen samar da fahimtar juna da kuma kare tattalin arzikin duniya daga ƙarin matsin lamba.